Alhamdulillah jama'a, a lokacin da ake ta ƙoƙarin sasantawa tsakanin dakarunmu na musulunci na Gaza da kuma ƙasar mamaya, a cikin 'yan kwanakin nan dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza fa suna nan suna ta uwar wuta, ko kuma ce suna nan suna ta barar da sojojin, suna ta kai sojojin mamaya lahira. Idan ba ku manta ba, a cikin 'yan kwanakin nan, a cikin 'yan kwana biyun nan, dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza fa sun musu mugun kwantan bauna a gurare kusan guda huɗu, wanda kuma ana tunanin cewa sun kashe da dama daga cikinsu. Guri na farko shine sun musu kwantan bauna a Khan Yunus, kuma suka zo suka musu kwantan bauna a Shuja'iyya, kuma suka zo suka musu kwantan bauna a gabashin a yankin West Bank. Saboda haka a cikin 'yan kwanakin nan dakarunmu sun fito da ƙarfinsu, suna ta musu ambush kala-kala, kuma kowane tashi sai sun tashi da kusan sama da 30 a faɗar gidan jaridu na ƙasar mamaya, wanda a ka'idar ƙasar mamaya idan suka fito suka tabbatar da cewa an kashe musu sojan su ɗaya, to ka sa 10 a kai. Idan suka ce biyu, ka sa 20 a kai. Inda dakarunmu, dakarun musulunci suka fito da wata sabuwar sanarwa yau, suka ce har yanzu ba ku gaji da zuwa makabartar ku ba, to ku tabbatar da cewa fa Gaza ita makabarta ce, kamar yadda kuke ta kai yara kabari, kuke ta neman hare-hare, kuke ganin cewa kamar za ku maida wa makabarta. To muddin sojojinku in dai za su shigo da kafarsu ko kuma za su shigo da motarsu, in dai wai da niyyar su zo su same mu ne, to ku tabbatar da cewa kun dinga gani ana komawa da su a akwatin gawakin ku. Kuma suka yi gargaɗi ga iyayen yara, iyayen sojoji na ƙasar mamaya, inda suka ce musu ku muddin kuna barin yaran ku suna shigowa cikin Gaza, to ku tabbatar da cewa ba ku rabu da kuka ba, kuma ku rabu da ɗaukan gawawwakin ƴaƴanku a akwati ba. Wannan wanda kuka gani kenan, wanda kuma ba ku gani ba, to ko kashin su ko musu ba za ku gani ba. Inda suka ce ya kamata iyayen yara na ƙasar mamaya su yi hankali, su tabbatar da cewa gwamnatinsu, gwamnatin mamaya, tana kai 'ya'yansu inda ba za su dawo ba ne, kuma ba za su taɓa yin nasara ba ne, kuma ba za su taɓa ma kaiwa nasara ba. Muddin za su shigo Gaza, to sai dai su koma a cikin akwatin gawawaki a cikin jiragen sama, in ma an yi sa an samu gawakin nasu kenan. Jama'a fa sun tada musu balli a cikin 'yan kwanakin nan, kai su ƙasa kawai suke yi. Shi yasa ta ko halin ƙaƙa suke nema su yi sulhu da su, saboda irin makaman da suka canja, da irin sabon setup ɗin hare-hare da suka canja, da irin fitowa da suka yi da ƙarfinsu, kuma ga bala'in gagarumin faɗa da suke so su ƙasar mamaya da ƙasar American su tunkari jamhuriyar musulunci, kuma su tunkari Lebanon, kuma su tunkari Iraki ga kuma Siriya. To shine dole dole sai sun tsagaita wani guri sannan su koma wani guri. To inda suke so su tsagaita din ma, inda suke ganin sun raina gurin, sun cuci wajen, inda suke ganin wajen ba komai bane, to nan din ma a yanzu yana neman ya fi ƙarfin su. Saboda haka jama'a, sa dakarunmu na musulunci a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.
Idan kana da yaro kangararre, ko yana shaye-shaye, ko yana saran suka, ko yana ƙwace waya, kai duk dai abun da bai dace ba, to ka samu alƙalami guda 30 ka feka. Idan ka feka alƙalami guda 30, kowane ɗaya ka rubuta kalman innal muslimina wal muslimati zuwa ƙarshe, za ka ga kalma 30 ne. Idan ka ɗauki alƙalami ɗaya ka rubuta inna, sai ka ajiye. Sai ka ɗauki na biyun ka ce muslimina, ka rubuta ka ajiye, wal muslimati sai ka ajiye, har ka kai wa zakirina Allah kasiran. Wa zakirina kalma ne, Allah kalma ne, kasiran kalma ne. Wato in ka ɗauke shi, ma'ana kowane harafin da yake bai haɗu da wani ba kalma ne, za ka same shi guda 30 ne. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal qanitina wal qanitati wa zakirin Allah kasiran wa zakirati Allahu da maghfira. To kowane alƙalami idan ka rubuta kalma ɗaya sai ka ajiye shi, sai ka ɗauki ɗayan ka rubuta kalma biyu sai ka ajiye shi, har ya kai kalma 30 ɗin na alƙalami 30. Dan ka gama, to bakin alƙalamin nan guda 30 su za ka karya gaba ɗayansu. Idan ka karya su sai ka ƙona. Idan ka ƙona sai ka wanke rubutun nan, sai ka sa ka ɗibi wannan garin bakin alƙalamin da ka ƙona, sai ka barbaɗa a cikin rubutun ka ba yaro mai kangara. Insha Allah in aka yi haka so ɗaya, so biyu, so uku, insha Allah da yardan Allah, Allah shi ke shiryarwa, zai shirya da yaron ka samu yadda kake so. Amma wannan shine fa'ida wanda ya kamata iyaye su yi ma yara, kuma a kula da su, a kula da su. Karka ce kayi wannan ka bashi, ka sa ido. An ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ko dabba kake kiwo, in ka bar ta baka kula, wata ran ko ta shiga gonan wani, ka san za ta ja maka rigima da sauransu. Balle yaro.
Idan yaro ya fi ƙarfinka a gida, to ba zai tsaya gidan ba, zai koma makota. Idan ya fi ƙarfin makota, zai koma anguwa. In ya ƙarfin anguwa, zai koma gari, har kuma ya zama ɗan iskan. Tun yana ɗan iskan gida, ya zama na anguwa, ya zama na gari, ya zama na duniya, wanda ya fi ƙarfinka. Ko ba komai dai a ce ɗanka ɗan iska, ai bai maka daɗi ba a duniyan nan. Ya kamata a ce ɗanka na kirki ne. Idan ya yi kirkin, kai za ka ji daɗi. Larabawa suna kiran ɗa na kirki ƙurratu aini, sanyin ido. Ma'anar sanyin ido, idan ɗanka ya faranta maka rai, kakan yi kuka saboda farin ciki. A misali, a ce baka da koko, baka tunani, baka taba zuwa haji ba, sai ɗanka ya dawo ce, "Baba, yau na biya maka haji." To wannan daɗin zai sa ka yi kuka. Larabawa sukan ce da za a taɓa wannan hawayen na kukan farin ciki, za ka tarar da shi mai sanyi ne. To idan ko aka sin haka ne, yau an kamo shi, 'yan banga sun zo ana dukan shi, ana ina babanka da sauransu, shi ma za ka yi kuka. To da za a taɓa wannan hawayen, za a gan shi mai zafi ne. To kaga ɗa ya zamo maka sanyin ido ya fi. Saboda haka Allah ya shirya mana zuriya, Allah ya shirya mana 'ya'ya, Allah ba mu lafiya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.